Amincin Allah ya tabbata a gare ku masu bibiyar mu da sauraron mu. Za ku ji jawabi daga Injiniya Ibrahim Abdullahi Warure a kan makomar Arewa a siyasance a zaɓen shekara ta 2023 idan Bola Tinubu ko Atiku ɗaya daga cikinsu ya samu nasara. Sani Yusuf Saminaka yake gabatar muku da wannan jawabi wanda gamayyar Warurism in Northern Credit ta ɗauki nauyin kawo muku. Wannan jawabi ya ƙunshi bayani a kan makomar Hausa Fulani a Najeriya, makomar Arewa bisa tsarin mulkin Buhari, da kuma bayani a kan tushen matsalar Arewa, neman mulkin kai da matsayin Najeriya a wajen duk wani Bayarabe, inda daga bisani kuma za ku ji misali a kan hali na makantar Malam Bahaushe. A yi sauraro lafiya.
To, na bismillahir rahmanir rahim. Na farawa da godiya da wannan dama da kuka bani. Na kuma yi muku barka da zuwa. A yadda kuka zo lafiya, Allah ya maida ku garuruwa da gidajenku lafiya. Na karanta duka abubuwan da kuka rubuta a text da kuka turo, kuma na fahimci abubuwan da kuke nema daga gare mu. Na fahimta sosai cewa ga abin da ake faɗa yau da gobe, zaɓen Najeriya na shekara ta 2003, a kwana a tashi, a kwana a tashi, yanzu ga shi ya rage watanni, har an kai matsayin da kusan manya-manyan jam'iyyu guda biyu da ake da su da cikon guda ɗaya wadda yanzu ta bayyana da ƙarfi sun fitar da 'yan takarar shugabancin ƙasa. 'Yan takara, ba 'yan takarkaru ba, 'yan takarkaru baubauci ne, ba kalmar Hausa ba ce. Baubauci ne da kuma wato gwaranci, rashin sanin harshe. Ɗan takara, ɗa, jam'i ɗin yana nan a wurin farkonsa. Ɗa shi ne takara, mutum ɗaya kenan. Ya sai a ce ‘yan shi ne jam'in takara. Takarkaru wannan ba Hausa ba ce, ba wata kalma karkaru da Hausa. Duk wanda ya ambaci wannan kalma gwaranci yake, ba Bahaushe ba ne. Ai ka san kana cewa ɗansa ne in guda ɗaya ne, ‘yarsa ce idan ƙwaya ɗaya ce. Amma kaga inda yawa za ka ce ‘ya'yansa, to jam'in ‘ya'yan, ‘yan shine jam'i ɗin. An gane yau, wato shine ‘yan takara ba ‘yan takarkaru ba. ‘Yan takarkaru baubauci ne, gwaranci ne, lalata harshe ne na waɗanda suka shigo suke magana da Hausa, gwarawa da ba su san Hausa ba. Ɗan takara guda ɗaya, ‘yan takara shi ne daga 2 zuwa miliyan 1000. Ya za ka samu su ‘yan takara kawai shi kenan. To amma gwarawa sun ce karkaru ɗin wai shine jam'i ɗin. Ga jam'i na farko, ga jam'i na biyu da yake bai bayi ne. Hausa ta gamu da matsala ƙwarai da gaske. To jam'iyyun sun fitar da 'yan takara, kamar ita jam'iyyar PDP yadda kuka faɗa sun fitar da Atiku Abubakar, su kuma APC sun fitar da Bola Ahmadu Tinubu.
Jam'iyyar NNPP kuma Rabiu Musa Kwankwaso. To kamar yadda kuka faɗa, shi wanda ya rubuta a turancin nasa yana ganin tsakanin Bola Ahmed Tinubu, tun da yanzu dai bisa ga dukkan fahimta mutane guda biyu ake kaddarawa. Da alama shi Rabiu Musa Kwankwaso na fahimta ko kaddara shi ma ba a yi. An fi ba da lamarin ga shi Atiku Abubakar da Ahmadu Tinubu ɗin. To a turancin naku kuka ce kama guda biyun the bad and the ugly ne. The bad and the ugly, kamar yadda kuka fita kuka faɗa. Ba ina ja ba ne, ba kuma ina musu ba ne, in akwai abin da ya fi haka muni za ku ji. Dan duk abin da kuke faɗa mutanen nan biyu, sanin da kuka yi musu sani ne wanda yake a fahimta ta kashi 1 ne daga 10 na munanan rayuwarsu, musamman shi Bola Ahmed Tinubu. Insha Allahu, tunda kun ba da wannan dama, zan yi magana sosai ba a kansa ba kawai, akan Yarbawa baki ɗayansu tun kafin a haifi kakanninsa, waɗanda suke da halattacciya kuma gadajiyar ƙiyayya ta Bahaushe. Insha Allahu duk zan muku bayani. To kamar da yadda kuka faɗa, shi ne wannan shi kun kira da Atiku bad, wato mummuna ɓatacce, shi ma kuka kira shi ugly shi Ahmadu Tinubu. To kuna tambayar menene mafita, gashi an kawo ga wannan yanayi, kwana a tashi babu wani madafa sai abin da Allah ya yi. To kuna so ku ji menene abin da ya kamata Arewa ta yi, la'akari da abubuwan da kuke faɗa na faɗa cikin littafi na Creed of an African Votary, maganar da na tun shekara ta 2018, a kwana ta gashi ta tabbata. Wannan shi ya ja hankalinku don kun ce dama ina hasashen za a zo ga wannan matsayi. To, alhamdulillah, ina daɗa godiya dai kamar yadda nake faɗa, tunda Arewan tana cike da gaggan masana, amma ni ɗan tsugulutu ni ne kuke ganin a harshe na za a iya samun amsa. Na roƙon Allah ya zamo harshe na, ya sa muwafaka a cikin harshe na. Abin da muka saba dai shine, kuma shine dalilin da ya sa kullum mutane ke bin mu har yanzu Allah bai sa an ga wallan mu ba, shine ba ma faɗa sai mun sani, ba ma ƙirƙira, ba ma bauta ne, ba ma raɓa ƙarya cikin abin da muke faɗa bisa kowane dalili. Duk abin da muka faɗa haka yake. To alhamdulillah, wannan shine dalilin da ya sa Allah ya ba da irin wannan sifa har ake bin mu, ana so mu a yanzu a matsayin mun nan da ba komai ba ake da fatan a ji mafita a bakinmu. To yan uwa, zai zamto tun da ina zato wannan abin da kuke taɓawa kuke naɗarsa, wato ina nufin rikodin ba, ina da tabbacin cewa da yake yanzu ana wani yayi na group group ko, to ina kyautata zaton ba za ku bar shi ba ne kawai a tsakaninku, inda kun ce magana akan mafita Arewa, to ina da yaƙini za ku sake shi ya zaga Arewa. Kenan yanzu ya kamata in ƙaddara da mutanen Arewa nake magana baki ɗayansu, na yau da na gobe, in Allah ya raya wannan abin da kuke taɓawa zai tafi har ga yaya, har ga jikoki, in ya samu an adana shi A bigire mai inganci. To, zan yi magana sosai, zan gaya wa Arewa mafita, illa iyaka abin da nake so in faɗa shine abin da ba a taɓa faɗinsa a Arewa ba. Zan faɗi kalmomi guda biyu wanda ba a taɓa faɗinsu a Arewa ba. Zan faɗi kalmomi guda biyu wanda wani ɗan Arewa na jiya da na yau bai taɓa faɗinsu ba. Kuma gaskiya ne, babu sofa ne na ƙarya a cikinsu. A kalma ta farko shine ya wajaba wannan hali da aka shiga, idan muka duba arewa, gabar da yamma, kudu da arewan, amin, gabar da yamma, kudu da arewanta, sama da ƙasanta, baya da gabanta, hagu da damanta, babu wani bigire wanda yake inuwa. Kuma kun ce abin da na faɗa kenan. A kwana a tashi, ni Ibrahim Abdullahi Warure na faɗa a cikin littafi na A Creed of an African Votary, juzi'i na farko, shafi na 806, cewa a kwana a tashi duk mutumin da yake Hausa Fulani, 'yan arewa amma Hausa Fulani, na faɗa sai an sami ranar da inuwa inda Bahaushe ko Bafulatani zai raɓa ya huta sai ta gagare shi a faɗin ƙasar nan. Na tabbata wannan magana ce ta ɗauki hankalinku. Na faɗa a kwana a tashi duk inda Hausa Fulani suke a wannan ƙasa, inda za su wato inuwa da za su raɓa su ɗan samu sanyi su huta sai ta gagare su a faɗin ƙasar nan baki ɗaya. Na faɗi wannan magana a cikin littafi na wanda ya fita shekara 5 da suka gabata. To, mu ba muminai ba ne, bare mu ce mun shiga cikin zurin mutane da ma'aikin Allah sallallahu Alaihi wasallam yake cewa ittaqi firasatal mu'min innahu yanzuru bi nurillahi. Maki ya ce ku kiyayi hangen mumini. Mumini in ya hangi abu ku kiyaye shi, saboda shi yana hange ne da hasken Ubangiji. Ubangiji ne ke haska masa, yake ganin abin da idanuwa da zuciyoyin wasu dubbai ko miliyoyi ko biliyoyi ko tiriliyoyi ko kwadriliyoyi ba sa gani. To bana ce ni mumini ba ne, sai dai na gode Allah ina cikin masu son muminai. Tun daga abin da muke faɗa banda wannan, akwai wani taro da aka yi shekara ta 2017, kusan ina zato ya rage kamar watanni 5 in saki wancan littafi. Aka gayyace ni taro irin masoya irin kunnan wanda suke ɗan bin littattafa da muke rubutawa. Suka gayyace ni wani taro inda suka kira gaggan masana daga jami'o'i guda uku: Ahmadu Bello, Jami'ar Bayero, da kuma wasu mutane guda biyu wanda suka zo daga Jami'ar Abuja. To, taron ana yi ne akan kusan wake da shinkafa dai za a kira shi, amma dai kashi 80 akan makomar Arewa ake yi. An ɗan fara samun ɗan sassauci na Boko Haram saboda zuwan Buhari lokacin yana da shekara 2 a ofis. To kuma an ɗan fara samun rigima daga jihar Zamfara, wani wai shi Buharin daji, an fara wani abubuwa dai kamar haka. Shi ne dai ana so a yi wa tufkar hanci. Shi ne makasudin taron. To su masu taro wanda suka tara taro muna da mutunci a idonsu. Sai dai aka yi sa'a ko rashin ta. Waɗanda suka gayyata kuma gaggan masana ne, farfesoshi da daktoci. To kun san kuma ƙa'idar zama farfesa a ƙasan nan da kuma wato ƙa'ida ko al'adar zama dakta a wannan ƙasa, an cewa na prof ne ko an cewa na dakta wane ne.
To kun san kuma mutum ya zama wahdahu la sharika lahu yanda suke ci, dan kuka duba ma duk wanda ya zama a ce masa dakta ne, za ku ga ya daina tafiya irin ta 'yan adam, ya koma tafiyan toron agwagwa. Gaskiya ne, ba abin dariya ba ne. Ku duba da kyau ku gani ma inda suke yin doro tafiyar. In dai ka'ida ka zama ka kai makamin dakta a ƙasar nan, to fa ka tashi daga dan adam kuma sai ka fara tafiyar toron agwagwa saboda isa da ƙasaita. To irin waɗannan aka tara a wurin wannan dai ba irin wannan laƙabi ka kai ba, to ba bakin komai kake ba, ko da Allah ya san ya zuba maka ka san abin da ba su sani ba. To amma tun da an ruɗu da wannan laƙabin, laƙabin ake ba ilimin, ba abin da aka karanta aka sanin ba. To ɗauke ku dai da karkare zanto ba mu shiga magana ba. Shine sai aka gama bayanai, su kuma wanda suka gayyace ni nan suka matsa sai na ce wani abu, ko da abin da ake ce masa ɗan wato za ka yi takariz ne, za ka ɗan yi ta'aliƙin wani abin da aka faɗa. To ta'aliƙin sai zamto kamar kusan ni ne mai magana na ƙarshe ko na biyun ƙarshe. To kalmomi guda biyu na faɗa wanda suka yi min ca daktocin nan da profesoshin nan. Na ce da su yadda na ga kamun ludayin gwamnatin Buhari a ɓangaren tattalin arziki da take gudanar da shi, alamun waɗanda suke cikin gwamnatin masu tsare-tsaren tattalin arziki, wanda tattalin arzikin nan inda hankali shine haƙiƙanin ruhi na abin da ake kira tsaro, ba sojoji da 'yan sanda da DSS da sauransu su ne haƙiƙanin abin da ake su ne jami'an tsaro ba. Masu tsara tattalin arzikin ƙasa, muna da hankali ko ƙasa na da hankali, a hannunsu tsaro yake. Yanda suka tsara ƙasa ta yalwata, gwargwadon yanda ƙasa ta yalwata kowa ya sami yalwa, gwargwadon matsayinsa, gwargwadon zaman lafiyan ƙasa kenan. Gwargwadon yanda aka tsara manufofin tattalin arziki, gwargwadon yanda manufofin suka sa mutane a ƙunci, gwargwadon rashin tsaro da zaman lafiyan ƙasa kenan. Saboda haka ɗan sanda da soja da duk wani wanda ake kiransa jami'in tsaro hoto ne. Masu tsara manufofin tattalin arziki hannun tsaro yake. Kuka je ku duba Foundation of Solid Thoughts, littafi na juzu'i ina ganin na biyu ne, a na ɗaya, na biyu ne, gaskiya ne, na biyu. A ciki na yi bayani duka wa menene matsayin jami'in tsaro, menene matsayin tattalin arzikin. Kun duba a duk fitinan nan IMF ce da Bankin Duniya, duk kashe-kashen nan da ake, waɗannan bankuna guda biyu su suke tsara shi, don su suke ƙuntata ƙasashe suka yi ga matsayin kashe junansu. To sai dai masu tattalin arzikin da masu tsaron mu da muke da su irin wannan daktoci da profesoshi ne, makafi a ido, makafi a zuciya, wanda lakabi yake ɗaukan hankalinsu. To bari dai in gaya muku yadda abu ya ƙare. Na ce da su yadda na lura da yadda masu tsara manufofi da shi Buhari ke tafiya da su da shi kansa, in dai aka ci gaba da waɗannan manufofi kuma waɗannan irin mutane su ne gwamnatin za ta tafi da su a matsayin masu tsara manufofi, to ina yi wa mutanen Arewa albishir akan halin da muka fara shiga na Boko Haram ɗin nan. Ina yi wa mutanen Afirka amin Arewa mummunan albishir cewa in dai Buhari ya shekara 4 a wannan tsarin ake tafiya, ya shekara 4 dindi lafiya ba a sauya a ta wannan tsari ba, na ce to wallahi tallahi sai titunan Arewa sun gagari 'yan Arewa bi. Tituna ka hau mota ko babur ko keke ka bi titi ka tafi, titunan Arewa sai sun gagari 'yan Arewa bi. In dai aka tafi da wannan. To akwai wani farfesa daga ABU masanin tattalin arziki da kuma wani ma na zato daga jami'ar Abuja, su ne suka dinga zagina Ɗayan ya tashi ya zage-zage, ba wai ya ce na ci uwata ko na ci ubana ba, amma ka dinga turanci na nuna cewa ni ban ma san me nake yi ba, meye ma dalilin kawo mutane irina. Maganar ba maganar injiniyarin ake yi ba, ya dai ta zage-zagen shi suka gwale ni. Na biyu ma ya tashi ya yi ma shi ma ya zage-zagensa, ban san me nake yi ba. Wani malami da zai rufe da addu'a ya ce kafin ya rufe sai ya yi nasiha, yana ce ni ba Allah ba ne, ina faɗin wannan maganganu. To dai a taƙaice wancan farfesa da yake daga nesa, wato ba a shekara 2 ɗin dindi da wannan magana da na yi ba, sai da wannan rashin tsaro ya ɗauki ran matarsa da ƙaninsa da suke uwa ɗaya uba ɗaya a hanyar Abuja aka harbe su. Wannan farfesa wannan abu ya same shi. To a taƙaice dai waɗannan mutane da kansu suka dinga nema na, aka shirya wani taro shi ma Abuja. Masu zagi na cewa ni ba Allah ba ne, su suke nema na in zo in sake jan hankalin mutanen Arewa da irin kalmomi da nake magana da su waɗanda suka kira su wai with authority. To irin wannan lamari ne, ita gaskiya ƙwaya ɗaya ce, ba wai takarda da wani ruɗar kai da wani makamai na dakta da farf da aikin banza ba. Wato duban lamura da hankali, Ubangiji bai ba mu musan gaibu ba, amma ya ba mu mu tara ɗaya a tara da ɗaya biyu, biyu a tara da biyu huɗu. Allah ya ba mu wannan. Saboda ka za mu iya ƙididdige mu fahimci me zai faru gobe ta hanyar lissafin abin da yake faruwa. Duk wannan abu da kuka muna faɗa bibiyan lamura da hankali ne wanda shi Arewa ta rasa, kuma za ku ji a cikin bayanan da zan yi. To abin da nake faɗa shine lokaci yayi, lokaci yayi, ina ce zan gaya muku abubuwa guda biyu da ba a taɓa faɗinsa a Arewa ba, kuma wani ɗan Arewa bai taɓa faɗinsu ba. Zan faɗe su kuma gaskiya ne, cewa na farko, lokaci yayi da za a gaya da za a samu mutum ɗaya ko biyu ko uku su siyar da ransu a Arewa, su faɗa wa mutanen Arewa musususan Hausa Fulani tushen bala'in da suke ciki, bala'in da ba shi da magani, sai an gaya musu wannan maganin. To lokaci yayi da za mutum ɗaya ko biyu ko uku za su salwantar da ransu su faɗi wannan maganar, saboda in ka faɗi tushen fitinar nan, ka gaya wa mutane gaskiya ga tushen fitinar nan ba, to ina tabbatar muku ƙarshen rayuwar mutum ya zo kenan, saboda su mutanen nan abin da suka gada kenan. To a fito a gaya ya waje ba wani ya ba da ransa, wanda ni yanzu na shirya, tunda mutane na bibiya ta suna da fahimtar Allah ya sa na ɗan san wani abu akan sirrin ƙasar nan, musamman sirrin mahaifan nan tamu da ake kira Arewa, kuma Arewa ta wasu Fulani. To alhamdulillahi, ina shirye in fara fitarwa da mutanen Arewa sirrin fitina da bala'i da suke ciki da ya shafi addini, rarrabuwar addini, raba kanmu da sunan addini, kashe-kashe da sunan addini, zage-zage da sunan addini. Masallaci ya zama kasuwa, business center. Ana kokawar samun masallaci saboda ya zama business center. Gwargwadon ginin yawan masallaci, gwargwadon rarraba kawunan jama'a da jefa musu da fitina tsakaninsu. Gwargwadon gina makarantun addini, gwargwadon daɗa sa ruɗu tsakanin musulmi. To fitinar nan tushenta ɗaya. Fitinar tattalin arziki, kullum talauci na cin mu, ya cinye wannan gida, ya cinye wannan gida, ya cinye wannan gida, ya cinye wannan gida. Wannan musiba da muke ciki da tsaro da masifu dukkansu da kuke ganin nan kuka lissafa su, tushensu guda ɗaya ne. To a fitowa da mutane wannan tushe, in dai mutum ya faɗe su, to insha Allahu in ya yi tsawon rai wata ɗaya. To ni na shirya In dai rai ɗaya zai tafi, rai miliyan na yau da miliyan na gobe da miliyan na jibi za su rayu. To abin da ya wajaba kenan, abin da ake ta tsoro kenan, wanda suka sanin kuma suna ƙarewa, wanda mu muka tsotsa a wurinsu a sirrance suna ƙarewa. Ana daɗa dilmiya cikin masifa. Mutanen da suke abin da zai hana su shiga wuta shine tashin alkiyama, amma ana kiransu gwaraza, mutanen kirki da suka gina arewa, 'yan wuta, tatattun 'yan wuta. To wannan magana ta farko kenan, cewa wajibi ne wani ya sai da ransa don ya ceci arewa. Ba ku taɓa jin ta ba. Kalma ta biyu shine duk masifan nan da kuke gani ta addini, an samu ƙungiyoyi ga su nan iri-iri wanda kai da gani ka san tatattun iblisai ne, amma su ne malamai. A ‘yan wuta tsirara, amma su ne malamai. Wannan fitina ta dukkanin 'yan siyasanmu wanda suke Hausa Fulani, sai ka irga miliyan 2 a cikinsu za ka samu ƙwaya ɗaya wanda yake za ka iya kiransa wato dama-dama, amma dukkaninsu gwanda Fir'auna da Iblis da su. Dukkanin 'yan siyasar Hausa Fulani, daman ba a shiga ma wannan da'ira sai wanda Allah ya tsinewa. In ka dubi ayyukansu, tun da me ai ta albarka bayan Allah a bayyana take, rashin albarka kuma a bayyane yake. To yanzu abubuwan da suke gudana ta hannun 'yan siyasar Hausa Fulani da albarka suka yi kama ko rashinta. To ai ku kun san inda albarka take nan ne Allah yake. Inda babu albarka Allah ya cire ya fita a wurin. Shine ma'ana ba su kan ka dube su za ga tsinannu ne, ba ma mai shiga wannan sana'a ta siyasa sai tsinanne. A yau dai, saboda sai ka irga miliyan sannan za ka samu ƙwaya ɗaya wanda Allah bai tsine masa ba cikin 'yan siyasar Hausa Fulani. To duk wannan musiba ku tattara ta, ga yanda lamarin tsaro ya zama. Wanda aka ba wa kaki, aka ba training, aka ba kaza, shi ne kuma jami'in tsoro wanda yake tsoratarwa, yake sa al'umma cikin musiba. Saboda za ka samu da shi ake gamin baki wanda suke wuri kaza ke aikata mummuna, ana menene abubuwa na ƙwaya, za ka samu da hannun soja da ɗan sanda da jami'an tsaro na ɓoye. Kisan mutane, a kwashi mutane a je a ajiye su sai an kai kuɗi, za ka samu da hannun wasu 'yan sanda, da hannun wasu sojoji, da hannun wasu gasu nan. To duk masifan nan ina so in gaya muku da muka shiga mu a arewa, tushenta da wanda ya gina mana ita gida ɗaya ne tak a arewa. Gida ɗaya ne tak ya jefa mu a cikin wannan masifa. Kuma wannan masifa da muke gani, wadda yau ta dabaibayin muke ganin kamar masifa ce ta yau, a'a, tana da zango biyu ne. Zangonta na farko ta fara tun daga shekara ta 1817. A nan shi ne zangon abin da ya mamaye Zamfara da Kebbi da Sokoto yau. Wannan wato ɓankacensa shi ne ya shafi jihar Neja yanzu game da tsaro, ya shafi jihar Katsina, kuma yake bi a hankali a hankali yake neman ya faɗo mana. To amma wato dai kawai a gurguje, tun shekara ta 1817 aka assasa wannan abin da muke gani, aka assasa shi. Sannan aka zo aka jaddada shi a shekara ta 1956, kuma duk daga gida ɗaya wanda ya assasa wancan kakan wanda ya bayyanar da lamarin a shekara ta 1956. Daga gida ɗaya ne duk masifar da arewa take ciki, gida ɗaya ne ya gina mana ita. Shi ne abu na biyu da ba a taɓa faɗa arewa ba, kuma wani ɗan arewa bai taɓa faɗa ba, wai ba a sani ba ne. Eh, ba lallai ne hankali yana ba da ya ba mutane su nutsu su gano wannan gida shi ne tushen duk masifar da muke ciki ba.
Za a samu wanda kila yake ɗan lura da cewa wannan nan, don za ka ga kusan duk masifar wanda Allah ya ba hasken suna ɗauka mutum ɗaya ne daidai, shi ne dai wannan mutum mara albarka, mara albarka, mara albarka, kuma shi ne kowa yake yabo. To an samu waɗanda Allah ya yi wa wannan kashafin suka samu haske suka fahimta. To amma iyakar hasken shi suke duba watakila saboda kusuri cikin sanin tarihi ko ƙididdige shi. Shi yasa hankali kila kuma iya shi suka karanta, ba su karanta tarihin magabata ba. Shi yasa suke taƙaita sanin su wurin da iyakar sanin su kenan. To wannan fitina ta arewa, ta satan mutane, ta satan dabbobi, ta tara hanya, ta sanya mutanen banza su ne suke shugabancin mutane, mai da mulki daga ni sai 'ya'yana, ya fara daga shekara ta 1817. Tunda magana ne ku magana ake ta ilimi, kuma ku masana ne, gwanda a dinga a daina yin magana ba kawai, gwanda a yi dinga yin sa da ƙa'ida ta ilimi. Wanda yake da buƙatar bin diddigi ya je ya ɗauki littafi da ake kira Kano ta Dabo Cigari don ya zama wasu abin da ake kira share fage. Kano ta Dabo Cigari, ka je ka buɗe shafi na 88, amin da uku, 83, littafin wazirin Kano Malam Abubakar Dokaji, Kano ta Dabo Cigari, wanda aka sake buga shi ta shekara ta 2002, bugu na shekara 2002, don a samu dacewa da shafi ɗin. To ka duba wannan shafi za ka ga inda sarkin musulmi Bello, shi wannan marubuci yake cewa sarkin musulmi Bello bayan wafatin mahaifinsa an yi duk abin da za a yi na badakala, don an naɗa shi ta hanyar badakala ne, ba shi ne ya dace ba. Magana ce yanzu za a fara fito muku da ita. Sarkin musulmi Bello ba shi ya dace da zama halifar mahaifinsa Mujaddidi Usmanu Fodiye ba. Ƙanin Mujaddidi Fodiye, wato Malam Abdullahi Fodiye, Malam Abdullahi Gwandu, shi ne wanda ya fi dacewa 100%. Hatta Shehu Usmanu Fodiye, kun san cewa shi Mujaddidi Usmanu Allah ya ba shi ƙarfin wulaya ne. Allah ya ba shi ƙarfin wulaya da kuma wato khas, wato keɓanta ta jihadi ɗin, Allah ya ba shi tuta ɗin ta tajdidi. Amma ilimi a kwaranye, ƙaninsa Malam Abdullahi kuma almajirinsa, dan yi Malam Abdullahi ya karatu a wurin Shehu Usmanu Fodiye yayin shi. Amma Ubangiji kwaranyin ilimi da ilimi wanda za a buɗe a karanta, to Shehu Usmanu Fodiye bai ɗauki ɗaya daga uku na Malam Abdullahi ba. Malam Abdullahi ya shanye yayansa Shehu Usmanu Fodiye sau uku a ilimi, ko kusa da shi bai kai ba. Kuma haka suka dinga karawa tun suna da rai. Idan kuka duba za ku ga akwai matsaloli daban-daban waɗanda Shehu Usmanu yake zama a kansu Malam Abdullahi ce ba daidai ba ne. To ba wannan kira ne ba, amma dai abin da nake faɗa, bayan ya yi wafati waliyin Allah Shehu Usmanu, ƙaninsa ne ya wajaba ya ɗauka, kowa ya san haka. Tunda da dacewa ta ilimin ma ya fi wanda yake kan sarkin musulmin a lokacinsa, illa iyaka dai shi Allah ya ba tuta ta tajdidi, aka bi shi dole haka tunda Allah shi ya zaɓe shi haka. To bayan wafatinsa 100% tun Shehu Usmanin na da rai babu wanda ya kai Shehu Abdullahi ilimi a cikin dukkanin mujaddi wanda suka yi jihadi, dukkaninsu ba wanda ya kai farcin sa ilimi. Haka kuma takwa da gudun duniya din da sai an yi daidai, dukkaninsu babu wanda ya kai shi baki ɗayansu cewa a tsaya kan gaskiya, komai a ajiye shi a inda Allah ya ce, duk gaba ɗayansu babu wanda ya kai Malam Abdullahi Gwandu. Dalilin da ya sa ma aka yi munafunci aka hana shi zama halifan kenan, saboda wata ƙarya Ta sarkin Mujaddidi Usmanu, wato Aliyu Joda, wanda shine sarkin yaƙi, wata balakala da ya ta kisan kai. Shehu Mujaddidi da Malam Bello suka kau da kai cewa a ƙyale shi saboda abubuwa da ya yi na jihadi da taimakon musulunci. Malam Abdullahi Gwandu ce babu ruwan Allah, bai da alaƙa tsakaninsa da bawa, sai dai shi Allah ne, bawa bawa ne. Saboda haka duk hukuncin da yake kan kowa, kowane irin aiki kake, komai girmansa, in dai ka taka dokar Allah, dokar Allah ta taka ka, shine ka'ida. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce da su, ya ce da ɗayarsa ɗana Fadima za ta ɗauki abun wani zai yanke mata hannu kamar yadda Allah ya ce. Saboda haka babu wani dalilin barin Aliyu Joda. Dalilin Aliyu Joda aka yi munafunci, aka hana Malam Abdullahi zama halifa. Makabarin ma Shehu Usmanin an hana shi gani, dan tare shi aka yi, aka hana shi shiga Sokoton. Sanda Mujaddidi ya yi wafati, ya zo ta'aziyya, ya zo jana'iza, aka tare shi, aka hana shi shiga. Ya ga gawar bai gani ba, ya ga kabarin bai gani ba. Aka yi ƙarya cewa wai wasiya ce Shehu Usmanun ya bari, kar a bari Malam Abdullahi ya ga kabarinsa, ka a gani, ya ga gawarsa. Aka yi ta yi. Ni lokacin da na je na bincike na faɗa, na ce a nuna min littafin da Shehu Usmanin ya faɗa haka a gidan Sakkwatan, gidan sarkin musulmin. Aka ce in je da Muhammad Mai Malam Junaidu Archives, ko kuma inda dai gidan ajiye tarihin nan na Junaidu. Babu a nan aka tura ni Gwandu, babu a nan aka tura ni Kaduna, na dinga yawo. Ƙarya ne, ƙarya ne, babu. To Malam Abdullahi aka hana shi da Gidaɗo, wazirin Sokoto na lokacin Gidaɗo, da shi Malam Bello aka haɗa baki aka hana shi a Malam Abdullahi Gwandu. To shi Malam Bello ɗin da ya hau shi ne wanda nake so ku karanta wancan shafi na wazirin Kano Dokaji, Abubakar Dokaji, yake faɗa cewa tsarin mulkin da shi Malam Bello ya zara ya mayar da shi ya fita daga musulunci. Shi yake faɗa, ba ni nake faɗa ba. Tsarin mulkin da ya ɗauka shi ne aristocracy, da a haka ya rubuta wannan kalma. Za ku gani a shafi na 83, Kano ta Dabo Cigari, shafi na 83, bugu na shekara ta 2002. Ya ce sarkin musulmi Bello ya mai da tsarin gwamnati ya zamto aristocracy, mato daga ni sai 'ya'yana, ba ilimi ba, tsoron Allah ba, ba dacewa ba, ba cancanta ba, sai dai cancanta jini kawai. Ba wanda ya kamata ya ɗauki matsayina in ni sarki ne, in na yawa fati, sai ɗana, ko da waye shi, ko mai fasadinsa, ko mai kasan kansa, ko mai rashin iliminsa, ko mai makantarsa, ko mai rashin sanin mutuncin mutanensa, in dai ɗana ne shi zai gaje ni. Duk wanda yake masani mai tsoron Allah a cikin garin nan, wanda yake ya san daidai, shi bai cancanta ba saboda ba shi da nasaba ta jini. Muhammadu Bello ya mai da ƙasar haka. To shi ne tushe na farko da nake gaya muku, shekara ta 1100 da 800 kai da 17. Daga nan aka fara wannan fitina. Jikansa ya zo ya maimaita shekara ta 1956. To abin da nake faɗa kawai shine tushen fitinar ƙasar Hausa Arewa, inda Hausa Fulani ke rayuwa, gida ɗaya ne tushen wannan fitina. To zan fasa muku wannan magana kawai dai abin da nake gani wannan zama naku ba zai yiwu ba, sai dai wanda yake bukatan fasa maganganu in shiga maganar Bola Ahmed Tinubu da Yarbawa da takararsa da makomar Arewa in Tinubu ya ɗau ƙasar nan, da Atiku Abubakar da matsayinsa da makomar Arewa in Atiku Abubakar ya ɗau ƙasar nan. To fa ba zai yiwu ba sai na bi muku da lamura daki-daki don buƙatar ku a fitar da Arewa daga duhu. To wannan shine tushen duhu. Mu abin da muke ciki shine abin da ya kai Arewa halin da muke cikin nan. ‘Yan uwana, shine makanta. Abubuwa guda biyu, munafunci shine asali. Kamar yanzu mu gangan nan da nake ga muku, haramun ne a fito a faɗa, kuma haka ne.
Sarkin Musulmi Bello bai cancanci a hau ba, badakala ya dinga yi. To haramun ne a faɗa, kuma haka yi, ba ƙarya. Munafunci suka shi da Wazirin Gidado suka hana Malam Abdullahi shiga Sokoto, saboda da zarar ya shiga dai musulmi shi za su yi mu baya. Aka tare shi, aka yi wa musulmi ƙarya cewa yayansa ne ya rubuta wasiya kar a bari ya zo jana'iza. Wai in ya gani shi ma zai bi shi saboda tsananin soyayya da biyayya da ke tsakaninsu. In ya ga gawarsa shi ma ba zai amfana ba. In ya ga kabarinsa shi ma ba zai amfana ba. Haka ya suka faɗa. Amma sun nuna littafin a dan ni na bi duk inda zan bi, shekara ta 4 ina neman in ga takardar da Shehu Usman ya rubuta wannan, babu. Lokacin ina rubuta The Influential Voice, babu. Saboda haka ƙarya ne. To faɗin wannan ɗin ridda ne, kuma haka aka yi. Badakala aka dinga yi tun daga kansa, kashe-kashe aka dinga yi. To haka kuma ka zo ka yi magana a kan jikansa shi Sardaunan nan, haka lamarin yake. Saɓo ne za su iya kashe ka. Yanzu za ka iya fitowa, mun san dai a ƙasar nan ana zagin manzon Allah arewan nan. Wanda ya zagi manzon Allah ɗaya biyu ya zauna lafiya da yawa. Wanda a waƙensu sun zagi ma'aiki, sun zagi Allah ma. Shehu Usmanu ko yanzu ka bi duk titin ƙasar nan kana zagin sa ba komai, amma zagi Sardauna ka gani, za su tura a kashe ka. To kuna so abin da ya kawo mana matsala arewa shi ne ginuwa akan munafunci tun asali, tun shekara ta 1817 akan munafunci aka gina mu. Da aka tafi karɓo mulkin kai, ƙasa ta raba kashi biyu sau biyu. Kashi biyu sau biyu. Kashi biyu sau biyu da nake nufi, mutanen arewa da suka tafi suka shiga tawagar zuwa karɓar mulkin kai a London, kashi biyu da masu tunani biyu ne, masu aƙida mabambanta guda biyu. Domin shekara ta 1950, shekarun da aka ƙirƙiri jam'iyyu guda biyu suka bayyana, NEPU an kafa ta ranar 8 ga watan 8 shekara ta 1950. NPC an kafa ta ita ma a wannan tsakanin. To abin da ya faru tun daga wannan lokaci, arewa ta kasu kashi biyu. Ko da ke arewa ta kasu kashi biyu tun daga gina Katsina College, wanda makaranta ce aka yi ta kawai saboda 'ya'yan sarakuna. Aka zo aka yi gidan ɗan Hausa, ita kuma aka ce ta kowa da kowa. A nan Bature ya dasa shari'a arewa, a gidan ɗan Hausa da yake Kano. A nan ne ya ware mutane 'ya'yan sarakuna a cikin makaranta, aka ware musu ajinsu daban, ana koyar da su sha'anin mulki kaɗai. Waɗanda suke irin su kuma ana koyar da su darsa na koyarwa aji, malaman makaranta da aiki na clerk. To 'ya'yan sarakunan can aka yi musu ɗakunansu daban na kwana, aka keɓe su, aka ba su huɗubar cewa fa su zaɓaɓɓu ne, kar su yadda su sakar wa fuska ko jiki wa waɗancan wanda suke talakawansu ne. A nan aka fara gina musu wannan girman kan da kuke gani. Haka Bature ya cusa musu a zuciyarsu. Waɗancan talakawa ku ne, ba daidai ba ne ku saka musu fuska. Mu'amala da su tare da 'yan makaranta ne irin ku haramun ne, saboda ku zaɓaɓɓu ne a cikinsu. Aka ba su abincinsu daban ake dafawa, kuma duk 'yan makaranta ne, a wuri ɗaya suke kwana su tashi. Aka ware ɗakunansu, aka hana waɗannan waɗanda suke 'ya'yan baibayin su je wurinsu. Da gangan aka tsara wannan, aka hana su su je. Yau da gobe waɗannan 'ya'yan sarakuna suka bunƙasa, suka ji wannan jin a ransu, girman a ransu. Talakan ba an hana su su kusanci inda suke, an hana su kusanci ajujuwansu, an hana su kusanci ɗakunansu, an hana su kuma su haɗa irin abinci iri ɗaya. Daga nan wannan sharrin a arewa da gangan aka tsara shi, aka nuna sarakuna 'ya'yansu su daban ne, waɗancan wato tattaka ne. To sai Katsina College. To tun daga nan sharri ya fara. To da ya zo a aikace shine aka karɓa NPC da NEPU. Waɗancan da ba 'ya'yan ko wannan ba su ake kira leftist.
Waɗancan da aka kira 'ya'yan kowa su ne suke wato NEPU su ne leftist ɗin, wato masu ra'ayin ci gaba, masu ra'ayin juyi, masu ra'ayin wancan fahimta ta Muhammadu Bello da aristocracy wanda ita Sardauna ya ɗauka, dole a ga bayanta. Ba zai yiwu a ce saboda wane ɗan wane ne shi kaɗai ne ya isa ya riƙe makami kaza ba. Mu duba mu tuna lakcan Malami na Kano a filin Shahuci 18 ga watan 7 shekara ta 1800 amin da 1980, bayan an samu mulki, jam'iyyar PRP ta samu mulki da shekara ɗaya. Malam Aminu Kano yake cewa abubuwa guda biyu muddin muna da rai, abubuwa guda biyu ba za su faru a ƙasar nan ba. Muddin muna numfashi, abubuwa guda biyu sai an sauya su. Na farko ya ce muddin mu muna da rai, ba zai yiwu a ce ga wani makami ɗan wane ne kawai ya isa ya riƙe shi saboda ya fito daga gidan wane ba. Makami dole cancanta ce kawai, in dai ka cancance shi ko ɗan waye kai za ka riƙe shi. Muddin muna ƙasar nan sai an mai da lamari ya zama haka. Babu wani makami da za a ce saboda jini ne kawai za ka riƙe shi. Ɗaya kenan. Na biyu ce muddin muna da rai ba za a haɗa baki da mu a cuci arewa ba. Ku je ku duba wannan lacca in ba ku da ita, in Allah da zan fito muku da ita ku ji da kunnen ku a keset yake za ku ji. To wannan su ake kira leftist, wanda suke son ƙaryata wancan tsari na ƙarya na aristocracy na autocracy. Sai rightist ɗin su ne NPC, sarakuna da 'ya'yansu da waɗanda suke kwayakuyansu masu kuɗi. To kafin a tafi mulkin neman mulkin kai akan haka arewa ta tafi. Saboda haka kowa da ƙasadinsa na ma'anan nemo tsarin 'yancin Najeriya ɗin, arewa ta tafi da tunanika guda biyu. Masu leftist kamar Malam Aminu Kano, kamar Mudi Sipikin, wanda suka tafi daga ɓangaren NEPU, tunaninsu daban da fassararsu da samun mulkin kai. Su Sardauna wanda suka tafi daga NPC da wanda suke tawagar su, su kuma tunaninsu daban da abin da ake nufi da mulkin kai. Zan zo duk ne muku bayani. To shine biyu so biyu da nake gaya muku. A ƙasar kuma baki ɗayanta, ɓangaren su Azikiwe, ɓangaren su Awolowo su kuma da suka tafi, wanda duk tawaga ɗaya ce, to su kuma su Awolowo su ma da abin da suka tafi Yarbawa a zuciyansu na ma'anar mulkin kai. Inyamuri su Zik su kaɗai ne waɗanda da su da 'yan NEPU tunaninsu iri ɗaya ne. Ma'anar mulkin kai shine Bature ya cire hannu ya bari 'yan ƙasa su yi mulkin su, shine abin da yake ran su Malam Aminu Kano mutanen NEPU, shine abin da yake ran Inyamurai su Okpara, su Michael Okpara da su Zik. Abin da ake nufi da mulkin kai kenan, Bature ya cire hannunsa ya bar 'yan ƙasa su tsara ƙasar su mulki kansu. Amma ba haka yake a zuciyar Sardauna ba, ba haka yake a zuciyar Awolowo ba. Shine biyu so biyu da na gaya muku, duk zan fasa muku wannan kwai ɗin. Amma kun san ba wannan zama ba sai mun yi shi serially. Kenan ku da kuke gabana da wanda za ku tura wa waɗannan abubuwa su ji, sai an yi haƙuri kenan, an bi zaman mu ɗaya bayan ɗaya tunda za mu dinga yin sa serially ne. To wannan shine tushen fitinar ƙasar nan. To me nake son faɗa? Arewa asali akan haka aka gina munafunci. Tushen abin da muke kansa arewa tun shekara ta 1877 munafunci. Kamar yadda na gaya muku, satar mutane, satar dabbobi, dama a Sokoto aka fara ta, a tsakanin Gobir da Sokoto tun shekara 250 baya. Tun Shehu Mujaddidi yana Ɗagel kafin ya dawo Gudu. Tun daga lokacin nan na fata yana sarki, kafin rasuwarsa aka fara. Yumfa ɗansa ya zo, al'amari ya faɗi, tara hanya a kwaci shanun Fulani a kashe su. Tun a lokacin aka fara, shine yake faɗi har zuwa yau. Wannan abin ya girma shekara 250. Me ya wanzar da shi? Munafunci. Duka zan fasa muku kwai kuci. To haka nan ɓangaren tsarin mulkin kai, Bayarabe tun da aka yi Najeriya, tun da aka yi ƙasar nan ake kiranta Najeriya, Bayarabe shi kaɗai ne bai taɓa yarda da Najeriya ba, cewa akwai wata ƙasa Najeriya. Ai ya shahara da kun san kalmomin Obafemi Awolowo: "Nigeria is not a nation. It is a mere geographical expression. Impression, sorry, impression. Geographical impression." Najeriya ba ƙasa ba ce, ba kuma za ta taɓa zama ƙasa ba. Hallucination ne kawai. Wato wani geographical impression ne a ƙwaƙwalwa ne kawai mutum zai dinga riya akwai wani abu irin haka, amma babu shi in reality, abin da yake nufi. To duk Bayarabe, duk Bayarabe, duk Bayarabe, komai girma da ƙanƙantarsa, kowa ya shi akan wannan ginin yake. Gadarsa ake, a cikin jini yake. Duka zan fasa muku wannan. Duk zan yi muku dalla-dalla. Saboda haka Bola Ahmad Tinubu wallahi la'azimi bai taɓa yadda akwai wata ƙasa Najeriya ba. Raji Fashola bai taɓa yarda Najeriya Najeriya ba ce. Saboda haka duk wannan kokawa da kuke gani suna yin lamfa ne. Akwai littafin sana shi mashi Confidential. Abin da suke nema kenan daman samun mulkin nan. Zan yi muku bayanin abin da yake kan shafi na 16 na wannan littafi, bugu na shekara ta 1996, wanda littafin duk shekara guda 11 ake bugawa. 'Yan ƙungiyar asiri wanda su mutane 11 ne duk shekara su suke sarrafa ƙasar Yarbawa. Makomarsu ta siyasa, makomarsu ta tattalin arziki, makomarsu ta addini. Duk kowane lokaci mutum 11 ne suke sarrafawa. In wani ya mutu a cikinsu, akwai wanda zai mai daga cikin zuriyarsa. Ƙungiyar asiri mutane 16, 11 su suke sarrafa Yarbawa. To suna da littafi kwafi 11 ake yinsa duk shekara. Su isun nan su kaɗai ne za su mallaki wannan littafi, wanda akwai hoton hular Awolowo da madubinsa shine hallmark na akan bangon littafin. To wannan littafi yana yin bayanin duk makomar Yarba na shekara ɗaya. Kamar misali yanzu muna shekara ta 2002, to za a yi bayanin littafin da za a rubuta wannan shekarar zai bayanin makomar ƙasar Yarbawa ta shekara 2003 da 23, yadda za a tsara maganar tattalin arziki. Kowace jiha, duk abin da ka ga wani gwamna yana a kowace jiha ƙasar Yarbawa ba tsarinsa ba ne, wannan cult ɗin su suke tsara, kawai aiwatarwa yake. Kamar dai yadda ka san wato Republican da Democrat, duk magana ɗaya ce, illa iyaka kawai aƙidar wurin aiwatarwa ne. Amma duk wanda ya hau aƙidar ƙwaya ɗaya, abin da ake nufi ɗaya ne, saboda wannan Freemasons su suke gudanar da komai. To haka yake a ƙasar Yarbawa. To duka zan fasa muku. To a wannan littafi shafi na 16 suke faɗa cewa su Yarbawa a cikin wancan shekara ba suke faɗa. Su Yarbawa sun yi lissafi, sun yi ƙididdiga, da za su daina karatun boko baki ɗayansu. Duk Bayarabe a duniya i daina karatun boko, duk inda suke su daina karatun boko, su rungumi wasu sana'o'in. Sannan Bahaushe, duk inda Bahaushe yake ya bar abin da yake yi, ya koma karatun boko, ya rungumi karatun boko. Duk inda Bahaushe yake a ƙasar nan ya daina komai sai karatun boko. Shi kuma duk inda Bayarabe yake ya daina ba karatun boko ya kama wani abu. Suka ce a lissafinsu sai Bahaushe ya shekara 40 sannan zai cin musu. Su daina fa kenan. Su daina, mu mu rungumi bokon gaba ɗayanmu, kuma ba wai mutum ɗaya ko uku ba, dukkanmu. Su kuma gaba ɗaya su daina, sai mun shekara 40 za mu cin musu a boko. To shine suke cewa suna mamaki, saboda shekara ina gaya muku lokacin Abacha ne shugaban ƙasa. Suna mamaki wannan jaki shi ne yake mulkin ƙasar nan tun da aka samu mulkin kai. Su masu wannan matsayin har yanzu mulkin ƙasar nan ya gagare su hannunsu.
To shine suke cewa duk abin da za a yi sai sun yi, mulkin ƙasan nan ya koma hannunsu. In kuma mulkin ƙasan nan ya koma hannunsu, to har abada ba zai sake komawa hannun wani ba. Ma'ana ƙarshen Najeriya ya zo. Kuma ƙarshen Najeriya nan ya danganta. Duka zan fasa muku wannan magana. To, maganan nan mu me matsalan ma arewa shine mu wato wannan gini na munafunci shine ya mai da mu makafi. Ina muka fito ba mu sani ba, ballantana mu san a inda muke. Wanda bai san inda yake ba, ba zai san gobe inda zai je ba. Halin da Hausa Fulani suke ciki kenan. Bari in rufe muku da misali, dan na ce muku awa ɗaya kawai zan baku. Za mu dinga zaman kamar wani zama da nake yi a wani karatu da nake yi awa ɗaya ɗaya na bayar. To shi ma zan baku rana mu zo mu yi analyzing akan zaɓen 2023. In fasa muku Tinubu, in fasa muku Atiku Abubakar, wanda duk ya karɓi ƙasan nan a cikin mutanen nan biyu, wallahi tallahi ka nemi mashi, ko dai kai kabari ko ka san yadda za ka yi. To amma bari in ba rufe muku da misalin makantar Bahaushe a fili wadda kun kasanta, yadda za ku fi ganewa kai tsaye. Misali, duk mutumin da yake kudu sunansa Inyamuri, wato kudu maso, wato yamma maso gabar kenan. Dukkaninsu da za su taso su zo arewa neman abinci, babu wani Inyamuri da yake tasowa ya ɗau jakarsa ya zo sai akwai wani shiri a ƙasa, komai ƙanƙantarsa. Ma'ana ba tashi suke kawai makafi kawai su ce bari mu tafi nema ba, su faɗo arewa kawai su zo da wurin zuwa da akwai abin yi, babu, kawai su taso su taho, ba su haka. Sai dai akwai ɗan wani shiri, ko ɗan uwansu yana nan yana vulcanizer, ko yana nan yana gini, ko yana nan yana kasuwanci, ko yana nan yana dai wani abu. Ɗan wata dama ta zo, to sai ya kira shi, zo ka raɓa, zo ka raɓa, sannan ne suke tasowa su taho. Ko ka je irin su Baga a jiya, inda za ka ga kusan duk masu turin ruwa Inyamurai ne a Bagan nan kafin Boko Haram. Kashi 90 na masu turin ruwa Inyamurai ne. Masu turin ruwa su je su ɗebo ruwa a kogi ko a rijiya, su yan wato push push ɗin nan, su Inyamurai ne suke. To ko da irin wannan, sannan wani wanda yake tura kura zai samu cewa ga wani kura ta zama sufiya, sannan zai waya ko a yi takarda a lokacin ba GSM a tura kuɗin wane ka taho. To su haka suke, ba sa tashi su zo arewa haka kawai sai da shiri. Duk wanda ya baro kudu to akwai shirin inda zai kwana ko da gindin bishiya ne, sannan akwai abin da zai yi komai ƙanƙantarsa. Na fatan wannan misalin ya zauna a ƙwaƙwalwarku. Haka Bayarabe baya barin yamma ya zo arewa sai da irin wannan shiri. Shi yasa in dai ya zo dole akwai abin da zai yi. In dai ya zo dole akwai inda zai dinga rabawa ya kwana. Wannan haka suke. To wannan dalilin yasa da idon ku kun san cewa Inyamurai sun shigo ƙasan nan suna turin kura ko suna vulcanizer ko suna rabawa a wata kasuwa, yau suna da manyan gidaje. Talakawa ba su da komai, rigar su ɗaya, suna shan garin kwaki shekara 10 ko shekara 20, amma yau da gobe sun zama miliyoniyoyi, kuma ba sa zuwa cikinmu sai da shiri, ma'ana sai da wani abu da za su yi. To a ɗaya hannun shine nake so ku ɗauki shi wannan bataban jumin babban sadaukin da ake kira Bahaushe ko Hausa Fulani. Kashi 99, 99 na Bahaushe daga Zamfara, daga Kebbi, daga Katsina, daga Kano, daga Jigawa, daga Bauchi, idan zai tafi kudu neman kuɗi, neman rayuwa, abin da suke cewa nema, kashi 99n su kawai jaka suke ɗauka su tafi. Za ka gan su dubbai a kan tirela. Haka kawai za a tafi Lagos ko Ibadan ko Port Harcourt, nema aka tafi. Wurin wa za su je oho, me za su yi oho, kawai nema aka tafi, haka kawai suke tafiya da ka. To.
To natijar shi ne za a je a kwana a gindin gada, a nan za a yi wanka, a nan za a yi bayan gari, za a je wani masallaci, ka ga ƙarti 200 a masallaci, masallacin na wari. Mafi yawa ba su da abin da za su yi, ana fafutukar gobe dai ya za a yi a samu mafita, haka suke. To wannan shine exact picture na Najeriya. Ina fatan yanzu wannan ya shiga ƙwaƙwalwarku. Shi yasa mutum zai iya zuwa Lagos, zai iya zuwa Port Harcourt. Bahaushe za ka samu wanda ya shekara 40 a Lagos har yau ta cikinsa kawai yake. Bai iya ajiye komai ba, wani rigar kirki ma babu shekara 40. Rigar kirki ma babu. Ba a taɓa samu, sai ka samu inyamuri 100 za ka samu, kai 1000 za ka samu wanda yake da irin wannan misalin a arewa. 999 sun fi ƙarfin abin da za su ci, suna da yara ma. Dukkansu da suka zo nan saboda da tsari suka zo. To 99 kuma na Bahaushe a kudu bai ta abinci kawai yake yi. Wannan ina so ku ɗauke shi a matsayin wato misali wanda a kansa za mu gina Najeriya. To yadda kuka tafiyan nan, Bahaushe Hausa Fulani ya zamto raƙumi, jaki, alade kawai haka yake tafiya, suka kai tafi kudu shi ne ma ya tafi. To haka fa za ka samu duk ABC din ɗan arewa Bahaushe haka yake shiga siyasa, banza jaki, bai san me yasa ya shiga ba, me zai. Duk wanda ya shiga tsarin siyasa a kudu yana da abin da yake son ya cimma, Bayarabe ne shi ko Inyamiri ko kwaɗan South South ne. Duk wanda ya shiga siyasa a cikinsu yana da tsari da inda yake son ya cimma. Kashi 99 na Hausa Fulani da suka shiga siyasa jakuna ne, me yasa duk girman iliminsu. Shi yasa za a shekara miliyan babu komai a ƙas. To akan wannan ginin zan tafi da ku yadda za ku fahimci Najeriya. Me ya ja mana wannan? Na farko, munafanci wanda aka gina mana, aka gina mu akai, kuma mu aka mai da mu makafi, mu yadda da abin da ba mu yadda da shi ba, mu kana abin da ba mu gane ba, mu imani da abin da ba mu imani ba, mu so abin da ba ma so, mu girmama 'yan wata tsinannu wanda su ne tushen samu a cikin bala'in nan, mu ƙasƙantar da mutanen da su suka yi kokawa wurin ceto ya samu mana 'yanci kamar laifin nan. To akan haka zan gina ku, amma zan tafi da shi serially. Ku da kuke gabana da wanda za ku tura sai an yi haƙuri kenan, an dinga bin zaman da muke yi har in kai ku inda zan kai ku. Akan wannan tsari za mu tafi. Na fatan na ce muku awa ɗaya za mu dinga yi. Ina muku fatan alheri, ina muku godiya. Kuma insha Allahu zan kai ku inda kuke, zan fasa muku arewa, zan fasa muku Hausa Fulani, sannan zan fasa muku Atiku Abubakar da Tinubu da Yarbawa gaba ɗayansu. Na gode, assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh.
Za ku samu taɓaɓɓen sautin wannan jawabi a manhajar Telegram a farfajiyar Warorism a Northern Creed. Domin samun rubuce-rubuce da sauran shirye-shirye da aikace-aikacen wannan gamayya ta Warorism a Northern Creed, kuna iya bibiyar farfajiyoyinta a sauran manhajojin sada zumunta kamar WhatsApp, TikTok da sauransu.